So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin fatawa. Shirin da yake gayyato manya-manyan malamai saboda amsa muku tambayoyinku da suka shafi addini da kuma rayuwa ta yau da kullum. A yau kamar kullum muna tare da babban malaminmu, babban malamin babanmu Sheikh Abdullah Sheikh Abdulwahab Abdullah Muhammad, wanda zai amsa muku tambayoyinku a cikin wannan shiri bi idnillahi ta'ala. Kamar kowane shiri a cikin shirin fatawa, ko in ce kamar kowane lokaci a cikin shirin fatawa, kafin mu fara amsa tambayoyinku da kuke aikowa a cikin wannan shiri, mukan so mu ba malam dama wadda zai ɗan ja hankali kaɗan a cikin 'yan mintoci kaɗan akan abubuwan da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Amma kafin nan mukan so mu yi marhabin da malam a cikin wannan shiri. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muna marhabin da ku malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya gajiya malam?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah. Ta yan uwa masu kallo da sauraro, za mu ba malam dama saboda ya ja hankalinmu akan abun da ya shafi rayuwarmu ta yau da kullum cikin minti 2 zuwa 3 kafin nan mu dawo zuwa ga amsa tambayoyin da kuka turo muna a cikin wannan shiri na fatawa. Malam, bismillah.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata da hanyoyi daban-daban, malamai sun ƙarfafa shi. Wannan magawata akwai mutanen da makulli ne na alheri. Ko yaushe za a gan shi wajen alheri, shine miftahin alheri.
Mabuɗi.
Ko yaushe in ka ga yana wuri, to za a gina alheri ne.
Masha.
In ka ga yana wuri, za a kulla alheri ne. In ka ga yana wuri, son ci gaba rayuwa na al'umma, a sami yadda duniya da lahira. Hakan harce wasu mutane rayuwansa baki da haka yake.
Ma'ana alherin nan da za a samu daga gare shi ba dole ba ne sai ko dole ne sai yana da wani abu na wadata da sauransu.
Ba nasa ba abadan, ina mangana duk duniya al'umma, shi makulli alheri ne. Duk wurin da za a zama lafiya, duk wurin da al'umma za su ci gaba, duk abin da za a yi a ce alhamdulillah, to a nan yake.
Masha
Makulli ne na alheri, mifta khair, haka yake.
Allah ya samu daga ciki.
Akwai su kuma mifta shar ne. Duk wurin da kake ga ana sha ko ana kulle abu, to ina gaba.
Allah ya kiyaye mu daga ciki.
Duk abin da za cuci da al'umma, to ƙarshen a yake so ya shigo mana nan arewa. Jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, suna ƙoƙari, suna rashin bacci da wahala bi shakal anfus su ga an zama lafiya kasan nan. To amma shari'a bai ba da dama a samu zaman lafiyan ba. Hukuncin da ake yi bai ba da dama a samu zaman lafiya kasan ba.
Na'am.
Jami'an tsaro suna ƙoƙarin su, wasu a cikin wanda Allah ya zaɓe su suna kishin addininsu, suna kishin kasansu, suna kishin al'ummansu, suna rashin bacci akan cewa su gan cewa kasansu ya samu ci gaba.
Kenan kuna ganin akwai wanda duk da irin ƙoƙarin da su jami'an tsaro suke yi, akwai wanda suke kawo zagon ƙasa saboda su ga cewa wannan zaman lafiya da ake so a samu ba yi ba?
Akwai ba ai kafin a zo na ko ba wannan daban ne malam waga wata ana magana da yanzu matasa. Yanzu matasa ba wuce kwana 3 ba ko 4.
Na'am.
Za a gani nan kwamishinan 'yan sandan Kano da GSG na shugaban farin kasa, farin kaya irin security. Duk Ligiman da ake a Afirka da Arewa nan, zagin Kano ana kwatantawa.
Mm.
To amma dokai na buƙata an yi abu a yi shari'ar da ya dama. Yara masu sata waya.
Mm.
Da yara suna sata waya ba sa kisan kai. Na za a iya hore su, a kulle su, a tarbiyyantar su, a nuna masu hanya, a shike su.
Satan waya da suke a gida suke koko a hanya malam masu ƙwace kenan.
Eh, amma tare hanya suke. Ina kai ka dai yanzu kwanan na cici a nan Aliguso sun kama mutum sun soke su kashe shi.
Mm. Na'am.
Wayan da su karɓi wayan bai kai wannan wayan ba.
Saboda samu wayar.
Su karɓi wayan.
Mm.
Yaran nan ka ji su ba wanda ya kai 25. Sabata 17, 20, 18.
17. Mm.
Kisa ba abin da Allah ke kishi a bayansa rai ba kai ka halce shi ba, ba ka dama ka fita da shi.
Mm.
Amma wannan saboda abin sa zina za su je siya sabon gari da ƙwaya.
Mm. In sun samu ita wayar kenan.
Eh, wayan kenan su karɓi waya su sayar.
Mm.
Ka ji ka ƙwace waya a nunsa. Bar masa rayinsa mana.
Tun da ka karɓi dukiyarsa.
Ka karɓi wayan shi kenan.
Mm.
Domin na ɗauki uka soke shi a kashe shi. Ka duba tun da uwansa ta yi ciki wata 9 ya zo a fe shi a kula da makaranta yaron ya girma. Bai na ashiya ta duha miti 5 wani zai kashe shi.
Mm. Lokaci kaɗan.
Kalli girma abu abin da bai kai kawa ba.
Saboda abin da bai kai ka ba.
To jami'an tsaro suna kama su su fita kuma su yi bayani.
Mm.
To amma na hukunci yake.
Ma'ana nan kuna jin hankali kenan malam idan ya zamanto an kama.
La haura la quwwata. Abin da muke buƙata malam dole ne na gida shi an gyara su daina sauran wani turawa.
Mm. Mm.
Lakum jinu addinin su daban.
Mm.
Amma mu a nan ba zai yiwu ba a ta zuba da gini kuma a ce wai hakkin dan adam. Wanda aka kashe su ba su da haƙƙi ne.
Suna da haƙƙi.
Wanda aka zo aka cuce su, aka ƙwace wayarsu, aka soke uka, aka kashe su, su ba bani adam ba, su da ba su da haƙƙi.
Mm.
Shi yaro dan cici shi ya samu gata. Eh, wace dalili? Jami'an tsaron da duk abin da za a yan sanda ne ya tsaya da duk kullum a cikin abin da ake yi kenan.
Mm.
Amma ba za a wuce biyu shi an tara matasa sun ƙwace waya. Wayan yaran na sun ki yin karatu, sun ki koyi sana'a, sun ki zama mutane, sun ki yin addini. Kawai iyayensu, wasu iyayensu sun ki tarbiyyantar da su. Shi yawan yin aure barkatai.
Mm.
Mutum ba shi da abin da zai ci gidansa ya aure mace huɗu isa kanan ya tara su ba zai iya ba. Yara sun zama ce ƙwarai kuwa kar makalla.
Wannan shi yake kawo dalilin. Mm.
Yaran nan mutane nawa ne ya aure mai isa kai aure tara yara bai san kawai naski ba. Ka bari yara kullum jami'an sa suna cikin fama. Malam a samu mutum ka kashe mutum wannan abin da aka yi na wannan sati zaka zuba da awaye.
Mm.
Don me zaka kashe dan wanka? Saboda me wace dalili zaka doki uka ka soki dan wanka? Me ma? Kai ka sa rai ne? Wukan wayan karɓa wayan mana. Tafi da wayan ka bar masa da ransa.
Ka bar masa da shi. Mm.
To abin da yake jami'an sa suna yi nasu, amma doka na gira shan duba.
To malam nan kuna ganin cewa ɗin ne.
Ba zai taɓa yi ba malama ga wata wallahi ba yi doka ba za duk duniya ba yadda za zama lafiya shi da doka.
Mm. Mm. Amma akan ji cewa ana kama irin wannan wanda suke irin wannan abun suna kama.
Wayo an kama ƙarshe me ake yi?
Kenan dole sai an fito an yi musu hukunci saboda na wanda suke su ma su gani su ji tsoro kenan.
No, no, no. Shi na abin da yake akwai ɗaya biyu ne.
Mm.
In ma yadda suka kashe mutum a kashe su, ko a dawo su iya rayuwa don wasu su doki mataki.
Mm. Mm. Na'am.
Ba zai yi ba ne aka maka lawa, ba zai yi ba ne, ba zai yi ba mutum ta kashe dan adam isha kwaye je yi zina a je a yi shirme wata da wata biyu a sake shi.
Mm.
Kwanaki shekara 3 da ya wuce, ɗaya daga cikin almajirin da ya gama Madina, dokta ne, mutum nan dutse ne, yaro zaki, ina da iyalinsa kawai ina da masallaci ina wazi.
Zai sake ba. Mm. Mm.
Wasu yan ƙwaya suka ji zafinsa suka masa daren mikiyar da dare na tare da iyalinsa, suka doki kahu suka soke masa nan.
Mm.
Da mun ga gangina zuba muna suman ashe iyalinsa suna tare da iyalin ta, ita ma tana da ciki.
To. Mm. Mm.
Ashe bari iyalin ta ita da ciki. Malam muka je gani ga Dr. Bashir Ga Dr. Pakistan da sarkin Dutse ya rubuta takarda ya mika sama kwamishinan 'yan sanda a zuwa fito mana yaran a tambayi me suka aka fito da su.
Mm. Mm.
Kwamishinan 'yan sanda ya tambayi su a nan Kano na dawa shekaru 3 da ya wuce, wa ya kashe wannan malamin? Ya ce ni ne.
Me yasa ya kashe shi?
Ai hai, me ya kashe? Yanzu yana yawo,
Mm. Yana yawo a gari.
yaro yana yawo, billahi yana yawo.
Mm.
Matarsa yanzu mace tana yawo, yaran nan wasu na karatu nan, wasu na karatu nan, wasu na karatu nan. Ita mace in ka ganta zaka tausaya mata, ita take kula da yaran take wannan saboda yana da dorin gindi wasu 'yan siyasa, ina da dorin gindi na wasu 'yan iska irinsa.
Mm. Tai malam, na'am. Mm.
Dole ne hukuma ita shi a tsaye da kotuna su gyara hukuncin a ƙasar nan. In ba haka ba nan gaba ulama za ka iya fito da shi ba, don an kashe kan kashe dabba a fita doktora fa mutum ya je gama yadda kasa za su ci ribansa, an bar ma 'ya'yansa, 'ya'yan suna da matarsa suna nan, iyalansa sun rasa yadda za su yi.
Ya gama wahala da sauransu. Mm. Tai malam, a nan suwa za a ja ma hankali a nan ga su iyaye da kuma shugabanni da unguwanni da sauransu, tunda su ma iyayen su ma suna da gudunmuwar da suke bayarwa wajen tarbiyyantar da wannan yaran malam.
Ba zance iyaye ba na kan kalla ba iyaye ba ne malam ba a ina kai ka, ina kai ka, ina kai ka, ina kai ka. Ai kafin farko mun faɗa wannan malaman ga wata cewa iyaye suna da laifi, amma doka doka ne, doka doka ne, dole ne a yi doka.
Mm. Na'am. Mm. Kenan a ƙarshe dai a doka ne abun yake. Mm.
Aka kalla mutane ba masu mi ba ne.
Na'am.
Mace ce lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam barin Makka zuwa Madina shi wane da wane
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
ba Qurayshiya ta yi iman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi hijira ta zo Madina, shi ta sata, ta sata.
Mm.
Qurayshiya suka hadu sun ce mun fasa kwai cewa ita ta sata, a duniya al'umma su ji cewa mu ne muka hijira, ga matsayinta, ga matsayinta kuma daga tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Qurayshiya dangi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu faɗa ji cewa ta sata zai zuba da mutunci Qurayshawa.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda aka taro aka gaya Usama
An so a mata rufa-rufa kenan. Mm.
a ji a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a yi mata shafa'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annabi manzo Allah ya nuna ba su ce annabi ne, annabi ne wanda Allah ya tura shi ba bambanci mai talaka mai jama'a. Abinda Allah ya ce ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Yace ya ce da su, ya ce Usama zaka zo ka nemo wani shafa'a, ya ce ba ita ba, ko bintu Fatima ko na Fatima ne, Fatima ne ta sa shi nan yanki mata hannunta.
Mm. ‘Yar shi Fatima. Mm.
Wannan shine zaman lafiya.
Iyaka adalci kenan.
Amma waɗannan da turawa suke yi su ma suna da dokansu a can, inda ba doka za su iya zauna haka ne.
Mm.
Dokar yasa suke bin komai a sare. Amma mu a bar mu a nan ana ta kashe mu a fada kuma ta ce wai hakkin dan adam.
Mm.
To ku zo ku sara yanda hakki za a zauna mana. Ba yanda za Dubai da jami'an tsaro su dir da rana suke kama, amma an kai su kotu shi ga wani babar kwai kuma shi ba kotu shi alkali ma ba shi da lauyoyi sun fi 30 a ta rigima a ta juya magana. Ya za zaman lafiya? Ya za zaman lafiya?
To a ƙarshe me za ka ce?
Kiran da muke yi dole ne 'yan majalisa san yadda za a yi.
A ƙarshe wani kira za ka yi mana?
Dole ne wannan azaban da muke cikin ƙasar nan a gyara dokan shari'a. Dole ne mutum a san cewa mutum ya taka doka taka shi. In ba haka ba za a zama lafiya ƙasar nan ba. Yara kansu ta kashe mutane aka maka lau akan mutum ya kashe mutum, inda yana dama ma za a ce wannan gangan malam da gangan andan akan waya malam, akan waya ku uku ku soke masa ku kashe shi.
Walakum fil qisas haya. Mm.
Wanda nake gaya maku zuwa muka yi aka fito da shi, wai waya kashe, ya ce ni ne me ma haka babu.
Mm.
Don malami ya yi wazi ya yi abu ya yi mangan ƙwaya kawai ya kashe, an kashe kare. Malami ya yi primary gama har ya doktora, ba irin hanyar da ba biyu ba, ba dalilin da to a zaman lafiya haka zai ba.
Na'am. Malam, Aje. Gaskiya zai bata malam muna
Wannan rayuwa muna fata muna roƙo Allah, ya Allah, ya Allah ka ba mu zaman lafiya ka san mu.
Amin, amin, amin.
Amma muna kira 'yan majalisar mu da masu iko da shugaban kasa su sai da za a gyara zancen shari'a, a haffafa sharri, saboda rai baya son soki.
Wannan yana ɗaya daga cikin abun da zai iya zai ka zaman lafiya da kwanciyar hankali wa al'umma da kiyaye.
Ba zai ba, zai kawo zaman lafiya ba zai yi ba, don kana da rahama ba ka annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Eh, na'am.
Akwai shafa akwai keto, amma yayin da za a yi wasa da rai, a yi wasa da rai, to Allah bai yarda da wannan ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
To muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allah Ubangiji sa mu dace.
Amin amin.
Na'am, na'am.
Allah ya sa wannan bayani da jan hankali ya isa ga waɗanda suke da alhakin gyaran wannan matsaloli da muke fama da su a ƙasashen. Ta yan uwa masu kallo da sauraro, a yanzu bi idnillahi ta'ala za mu zo mu amsa tambayoyin da kuka turo muna. Sannan kuma layinmu na WhatsApp zai kasance a buɗe, za ku iya turo da tambayoyinku zuwa gare shi. Sannan kuma nan kaɗan za mu buɗe muku layin waya inda za ku iya kira kai tsaye saboda tambaya a cikin wannan shiri. Malam, tambayar da za mu fara da ita a yau ita ce, wata ko in ce wani bawan Allah ne yake ce, assalamu alaikum malam, me hukuncin matar da ba ta ba da haɗin kai saboda mijinta ya sadu da ita? In ma za ta ba da haɗin kai ɗin sai ta sa masa sharaɗi cewa ga abin da zai mata kafin nan ta ba da haɗin kai. Wani jan hankali za a yi mata?
A baban jan hankali a karon kallawa, yanzu har yanzu akwai burbushin maguzanci a cikin auren Bahaushe.
Mm. Mm.
Har yanzu akwai, kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam da ya je ya samu Qurayshawa ga yadda ake auren, shi ya tace mai kyau ya gyara shi ya mika musu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Yanzu auren kasa Hausa yanzu arewa nan zuwa Afirka ma baki ɗaya, aure kamar gaba ne. Yanzu a doki yarinya kai ma mijinta, maimako a nuna cewa ke kuma wurin da zaki zauna wurin ni'ima ce, ke ce shugaba gida annun keke, ke zaki ma mijin control gida mu annun keke, ci da shansa da abinci annun ke, ƴaƴan naki ne, gidan naki ne, dukiyan annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ke ta zaki kula da wannan dukiya.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sha ce da ita tana kukan za ka yi ta a ce miji ba uba ba ne. Wasu tsofaffin da sun gama yawonsu a tesga, musamman da akwai uwar gida da uwar gidan suna zaman lafiya da mai gidan, sha kulle a samu irin wadannan malaman bokaye a yi rubutu, a yi magunguna, a yi surkulle a kai, saboda za a je a yi yaƙin Badar da yaƙin Ahzab a can.
Mm. Mai gida. Mm. A yi surkulle da sauransu. Mm. Astaghfirullah.
Yanzu ya za zama lafiya.
Mm. Kenan kamar sun ɗauki ƙa'idar.
Yanzu yarinya ba za ta zo gidanka ba da zuciyanta a ɓoye a buɗe cewa miji ya zo ne, ita take da gidan, domin gidan na mace ce.
Mm. Mm. Mm.
Malam ka fita yanzu tun safe kana neman abin zaci, ita ne fa za ta sara ma abinci. Miji dai tana so ta kashe ka, ta gama da kai.
Mm.
Cin da annun ita za ta sara ma abinci, sha ita ce, gidanka yadda zaka kwanta ita ce, ‘ya'yan ita ce, sara makaranta yaran ita ce, dukiyanka kula mutuncin gidan ita ce.
Mm. Mm.
Wa yake da hukuma? To amma har yanzu in ka ga ana rigima yanzu, ya za ta mallake ka?
Mm.
Wannan shine kundin yanzu nan arewa. Duk ka ga suna ana neman yadda za a mallake ka. In tana zaune da kawai ta ce Alhaji zo mana, sha yi dariya tafa, ka zama soko, eh ya zo soko sha sha sha, an mallake ka.
Eh, ta ba shi umarni ya zo. Mm.
Abin ke da kuma ba wani abu na son girma ne, son girma da iskanci. To ya za a yi auren fa na kwanci hankali ne.
Mm.
Kin haɗa miji isar da ke, ije na, ije sabon gari, ije maraba, ije wuraren da ake iskanci, ya kwasa ma cuta. A ya aure ki, gidaje iyayenka kuna da gida.
Mm. To malam ina ganin muna da mm.
To in ka zo an zo an gina kai kadan, an zo ka ki ya ba da hada kai, kuma sha'awa kamar hauka ne.
Mm.
Malama ga wata sha'awa kamar hauka ne, ina zai biya wannan sha'awa? Fita zai iskanci, ya kawo maka cuta in ba ya ji tsoron Allah.
Mm. Na'am. Sai malam bari mu karɓi wani kan layi sai mu sake don.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wa yake kan layi?
Nace malam, ni ne nake so ma malam tambaya.
Bismillah, daga ina, me sunanki, daga ina kuma?
Eh, sunana Hajiya Amina Usman daga Bauchi.
Tayyib Hajji Amina, daga ina? Daga Bauchi?
Daga Bauchi. Eh.
Tayyib, muna jinki, bismillah.
Yawa, tambaya na shine malam, kamar da aka ce a dinga karanta Yasin haka rana rana, akwai littafi ma da aka mana na Alkur'ani mai girma, aka yi selecting surori da yawa haka.
Mm.
To da kuma su kamar suratul Baqara haka aka ce don neman tsari.
Mm.
To shine nake so in tambayi malam cewa to mutum zai iya karantawa sumuni sumuni kullum, ko da a ce ma Yasin ɗin ne, mutum zai iya karanta sumuni ko Safat duka, mutum zai iya karanta sumuni don a nan kamar rana mai zuwa ko.
Mm. Mm.
Sai za ki ji amsa insha Allah. Muna godiya malama. Allah ya saka alkhairi. Tai malam, ita wannan bayar Allah da take cewa sai ta sharaɗi, sa sharaɗi ga miji saboda a ba shi haɗin kai, ita mata mijinta ya sadu da ita.
Wace shiri za ta sa?
Ko irin ta ya sai mata, ya sai mata kayan ɗaki, ya sai mata duk sharaɗi ne za ta iya sa masa.
Ranar daura aure, ai ranar daura ta ai ta isaya kaga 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 kurkallahu.
Mm.
Rashin tarbiyyar ne.
Mm.
Shi sa ki ba da sadaki, shi sa ki daura aure.
Na'am.
Ta da wani haƙƙi ne?
Mm.
Ta da wani haƙƙi ne? Biyan bukatan juna ne. Yanda miji ke jin daɗi, ke ma haka ke jin daɗi. Biyan bukatan juna ne.
Mm.
Mace lalacece mace ita take kafa shirki, ta kafa gida, ta ringa karɓar kuɗin don a sadda ita. Ita ce faska.
Kamar mai zaman kanta kenan.
Eh, mai zaman kanta.
Mm.
Amma mata aure wace shirki za ta kafa mijinta?
Mm.
Ba an wa wurin ba, ma ba da sadaki ba. Don ma ka ba da sadaki?
Mm.
Don ma ka kafa shaidu? Don me ke ce da ke? Don me ke baki maskuni? Don me ke kula da lafiyanki? Akan me za a zo kafa mata shirki? Ce akan me? Akan me za ka kafa shirki? Wace irin tunani?
Wataƙila ita ma akwai wani abu da yake mata shi yasa take kafa masa wannan sharaɗi.
A'a, ai komai abin da ake sa yi ya zama na akwai shi, akwai yanda zai dace, ba da wannan wurin ba ne.
Mm. Mm. Na'am.
Ko me ake yi dai ba zance iwat a ce shi an biya maki kuɗi sannan ina wace dalili?
Mm.
Ai wannan kamar ba a wurin ba kenan. Me ake so a yi ne? In kina bi sa kuɗi yayi magana daban ne. In kina so wani abu ko ne magana, amma ya zama sharti biyan buƙatar zamantakewa ruwa wannan ba hauka ba ne. Ba mata na kirki ba ne.
To muna fatan mm.
Ba su da wani amfani mace da za ta yi wannan.
Na'am.
In kina so wani abu zo mijinki, kar ki kafa masa sharci.
Mm.
Tunda aure an ga ɗauka, an kafa ma mijin doka. Farko dai a cikin wannan min hasa kan jami'ar jijiku.
Mm.
A mata maskuni, a ciyar da ke, a kula da lafiyanka, a kula da mutuncinki, da ke da 'ya'yanki, an ba da sadaki. Ba shi kenan kuma daga baya kuma kina neman kuɗi shi kafa sharci.
Shikenan.
Sai ce dalili.
To Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
Malam, bari mu zo tambayar da wannan bayar Allah ta kira take cewa karanta Yasin ko kuma karanta su surar Safa, ta karanta Thumuni sati sati mai zuwa ta sake karantawa. Ya wannan take za ta yin shi?
Akan me take son ta karanta?
Mm.
Qur'ani da an sauka ne don ibada da shi.
Mm.
Kar mutum ya saya ya ji wasu masu duba su ringa gaya masa Qur'ani dai in dai mutum ne yake neman tsari akwai ayoyin da aka ba mu.
Na'am. Mm.
Ayatul kursi, Qur'anu billahi min falaki, Qur'anu billahi min nas, kul huwallahu.
Mm.
Waɗannan su ne mu'awizatain.
Na'am.
Ko Bakar da Ali Imran da wani abu ya faru.
A'a, Ibrahim ne.
Na'am.
Wannan su ne abin da aka na abin nan.
Tayyib.
Amma Qur'an baki ɗaya in kana neman lada ka ta karanta.
Na'am. Na'am.
Wannan shine abin da ake buƙata.
Kuna tare?
Allah ya saka da alkhairi malam.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum, wa ke tare da mu?
Ibrahim ne daga Taraba.
Tai Malam Ibrahim, muna marhabin da kai Malam Ibrahim. Bismillah.
Ina gaishe da malam.
Yana jin ka.
Ibrahim ne daga Taraba.
Malam Ibrahim, kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Yawa, me ya tambayar ka Malam Ibrahim?
Alhamdulillah.
Ina gaishe da malam ne.
To mun gode, mun gode Malam Ibrahim, mun gode.
Ina gaishe da malam da fatawa da muke samu, muna samun labari, muna jin daɗi sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka alkhairi.
Ba wani tambaya, gaisuwa ne kawai da Afirka TV 3.
To mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
To muna godiya sosai, mun gode ƙwarai ƙwarai da wannan gaisuwa, sannan mu kuma muna gaida mutanen Taraba.
Mun gode sosai.
Jazakallah khair, shukran jazilan.
Mu ma mun gode, mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum.
Insha.
Yawa. Tai malam, tambayar mu ta gaba wadda aka turo mana take ta assalamu alaikum malam, fatan malam ya wuni lafiya. Malam, idan mutum ya manta bai yi idan mutum ya manta raka'a guda ya yi sujada guda, ya zai iya cika wannan sujada da yi? Malama Ummu Jabir daga Damagaram.
Ya manta da ya raka, ya raka da ya yi raka ya manta sujada da ba raka ba manta da raka ɗaya.
Mm. Na'am.
A cikin raka ɗaya Allah ya manta sujada ɗaya.
Mm.
To in ya tuna mutum ya tashi ya fatiha da sura ya yi ruku ya yi sujada.
Na'am.
Shi ya sujada da ya tashi.
Mm.
To kafin ya tashi ya tuna ya koma ya yi sujada.
Mm. Na'am.
Ya gama shi ya yi baji.
Mm.
Amma bai tuna ba shi ya kai raka na biyu.
Mm.
To shi ya zubar da rakan farko.
Mm.
Shi bandi na biyu ya zama rakan farko.
Na'am.
Kana gani maga wata mutum ne rakan farko kama zahar ne.
Mm.
Ya tsaya ya fatiha ya sura ya ruku'i amma wajen sujada shi ya manta sujada ɗaya.
Sai guda ɗaya. Na'am.
Shi ya tashi a tsaye.
Mm.
Yanda ya tashi a tsaye ya dawo inda ya tuna ya dawo ya sujada.
Mm.
Ya gama sallah sai ya baji.
Na'am.
To amma ba dalilin da zai saya amma da ya wuce har ya tashi ya ruku'i na biyu To ci gaba da sallah.
Mm. Mm.
Shi zubar da rakan farkon wanda ya yi, to shi madda raka na biyu zama raka na ɗaya, ya gama kuma shi baji.
Waccan da ta yi kuskure a ciki. Mm. Mm. Na'am. Ta muna fatan Ummu Jabir ta ji bayani daga Damagaram. Assalamu alaikum, waye ke kan layi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan, wa muke tare da shi?
Kana magana da Abdullahi Bauchi.
Malam Abdullahi.
Wa alaikum salam.
Muna marhabin da kai Malam Abdullahi, bismillah, me ya tambayar ka?
An ba tambaya ba ne, ina gaisuwa ne kawai a cikin Afirka TV 3.
Sallayin nashi baya da kyau sosai, ba ma jin shi.
Eh, na ce ina gaisuwa ne kawai, ina marhaban da kallon Afirka TV 3, ina jin daɗin gudanar da abubuwan da kuke yi.
To muna godiya sosai Malam Abdullah, mun gode ƙwarai, Allah ya ba da lada.
To Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada, to Allah ya ba da lada.
Ina ma malam barka da ina fatan Allah ya sa albarka a cikin
Barka dai. Amin amin ya rabbal alamin, amin amin.
To amin, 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 amin.
Muna gaida mutanen Bauchi.
alkhairi a gidan TV Afirka TV 3 baki ɗaya.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Mun gode Malam Abdullah. To shukran. Ta yi malam, sai tambayar mu ta gaba daga wani bawan Allah yake cewa ina malam fatan alkhairi. Tambaya ta game da zakkar shinkafa, yayin da mutum ya girbe shinkafar, daga buhu nawa ya kamata a ce mutum ya fitar da zakkar daga ita shinkafar? Amma ina kafin
A daina saki, a daina saki, shi muna cikin tambaya ma haka tabbata ba.
a ɗan dakata mana kaɗan kafin nan mu sake ba da dama insha Allah.
Abin nan ba zancen buhu ba ne, zance sa'i ne.
Mm. Mm.
Uski abin da ya zuwa wajen manzan Allah, Larabawa suna da wani ma'aunin da ake kira uski.
Mm.
Uski 5, kowane uski da ya zama kamar sa'i 60.
Na'am.
Sa'i kuma mudinnabi 4 na ciki.
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam. Kagin kowa yana da mudanabi, mudanabi guda 4 shine sa'i guda.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Shi ne sa'i guda. Mm.
A'a, shine sa'i guda. To uskin kuma kowane uski da ina da sa'i 60.
Eh. Mm.
To kaga ya zama kamar shi sa'in kuma daidai da kwanon da ake auna abinci babba da ake sai da shi na gwamnati, wanda ake auna babba ake sai da shi shinkafa
Mm. Mm. Wanda ake yawan amfani da shi a wurin awo.
ake amfani da shi a kasuwa nan.
Mm.
To kaga an samu kwano 300 kenan.
Mm.
Don 60 60 so 5 ya ba da nawa kenan?
Mm.
300 kenan.
300.
To wannan 300, to kowane kwano 10 ba Allah ɗaya. Shi na abin da yake in bai kai ba to babu zakka kai.
Mm.
To in ka girbe, in kana suka gane wannan, in dami za ka yi dai ka tashi ka gan cewa zai iya kai kwano 300, ya kai ba shi kawo da kanka ba.
Na'am. Mm.
Kowane dami 10 a ba da ɗaya. Shi amfanin gona in ka daure kwano ne dami ne ya kai 10 ka ba da ɗaya.
Mm.
Amma shi kai sa'in
A cikin kashi 10 ka cire ɗaya ka bayar.
ka ciro ɗaya.
Aji.
Shi kuɗi ne cika 40 a doki ɗaya.
Mm. Mm. Na'am. To malam, Allah ya saka alkhairi, da fatan wannan mai tambaya ta ji bayani, Malama Khadija kenan daga Yola. Sai tambaya ta gaba take ce, assalamu alaikum malam, mijina baya sallan magariba da isha'i idan ya dawo daga aiki. Kullum zan tashi na yi amma shi baya yi. Malam, har sallar asuba sai da safe yake yi wajen ƙarfe 7 zuwa 8. Malam, a bani shawara, kusan yanzu ma aurenmu da shi wata 5 yake da shi kenan.
Irin auren na burbur ba sai a bincika jama'a, ma'ana gaggawa ana yi ne ba bincike, kawai yi ake yi a gama.
Wani me kake nufi da burburbur malam? Mm. Ba bincike ba sauransu. Mm. Mm.
Wai su kama suna gan cewa in yarinya sun balagala na wata ta zo hankalin ta tashi, wa yarinya ba ta samu miji ba.
Mm.
Na ce shekaran da nawa, shekara 20, ya shekara 17 zuwa 18.
Mm. Mm. 17 ta 8.
18, amma ta fara damuwa, ita uwan ta fara damuwa, ta yarinya ta sayi. To in ba haka ba, a yi hankuri mana jama'a, yi hankuri da jama'a.
Ba ta maka irin 30 40 ɗin nan. Mm.
Sai ga mijin ba bincika ba, sallah ma bai sai da shi ba.
Mm.
To saboda haka tunda ta gane wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bainana wa baina kufru shirka tariku sala, tsakanin mu da maguzawa da masu gunki shine sallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
A gaya magabatansa cewa baya sallah, ya ke arba wurin sau ba rabu mutum da mace da mijin baya sallah, ba addinin tafiyan ku ba ɗaya ba ne.
Mm.
Amma dai mutum ne ya suruta ya zo yana ya yi tuba yi ba laifi, amma ya ki yi to arba wurin.
Mm.
Saboda matsalan za ta yi na so ga yaran tunda.
Ba wai na so ba ne ai ta yi shi ba musulmi ba na aslam.
Mm. Na'am.
Aure kuma za a aure arne ne?
Mm. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba take ce assalamu alaikum malam, fatan alkhairi. Da Allah malam, meye hukuncin wanda ya yi sallah kabali ko ba da ta kama shi sai ya manta ya tashi ya sallame ya tashi bai yi ba? Na gode, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Dai na kusa ya zo, in dai na kusa ya zo yi, in ba kusa ba komai.
Mm. Na'am.
Sallah yana nan daram.
Mm. Ta Allah ya saka da alkhairi.
Ko kabri ko baji, wasu suna ganin dai baji ne sallah bai ya rushe, amma ba dalili a kai.
Mm. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Sai tambayar mu ta ga malam, tambayar ita ce wani bawan Allah yake tura yake cewa tambaya ta ita ce mahaifina ya rasu ina ɗan shekara 15 da kuma sauran ƙannaina guda shida. An samu jikatar rayuwa sosai, kuma daga baya sai Allah ya kawo canji sosai. Sai wani ya zo ya ce shi ɗan uwan babansa ne. Sai na tambaye shi ya san da cewa baban nasu ya rasu, ya ce ya sani, kuma tsakanin garinmu da inda yake ba nisa. Sai ya ce yana neman taimako daga gare ni, ni kuma sai na ce masa duk wanda bai taimaka min ba lokacin da nike buƙata, nike son taimako, ba zan taimaka mishi ba, saboda na ga matsayinsa bai taɓa zuwa wurinmu ba ko da shawara ya ba mu, amma yanzu gashi an samu wadata ya zo yana neman taimako a gare mu.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Wace shawara za a ba wannan bawan Allah malam?
Ba shawara yana da dama yi wannan.
Mm.
Saboda aka kallawa malama ga wata al'amar sha'anin mutane mu yana da wahala.
Mm. Mm.
Sha ga mutum ya mutu a nan birni, mutum asalin kauyensu suna ne yana da dangi.
Na'am. Mm.
In bai bar komai ba to ba wanda zai tankare su.
Na'am.
In kaga an zo ana haɗuwa ana taziya to akwai gidaje da ya bari.
Mm. Akwai damshi a wurin. Mm.
Amma an gan cewa mutum ne bishakal anfus da wahala yake ci abinci, shi ya mutu, to kowa baya so ya ɗauki masuliya.
Mm.
A nan ne yara za su fara da azaba.
Mm.
Ka ga mace tana fama da yaya guda 8, yaya guda 7, ita kanta tana so ta aure ta kasa saboda wannan yaran.
Mm. Mm.
Yara su yi girma kuma shi mu ce ni gani nan. Kana da dama. Allah ya ce idfa bila ce ai san kun so dan wanku ne ku kyauta masa, ku yafe masa yayi.
Mm.
In kuma kuna so kuma ba za ku bashi ba, Allah ba zai kama ku ba, saboda an yi maku ba daidai ba.
Mm.
Amma afuwa yafiya shi yafi.
Mm.
A jawo shi a jika, nuna masa abin da ya ba daidai ba, ku ba shi buƙata ba laifi.
Mm. Shi ya fi dacewa kenan.
Shi yafi dacewa.
Mm.
Na'am.
Sai tambayar mu ta gaba take ce assalamu alaikum malami ne mijina baya min adalci tsakanina da sauran matansa. Yanzu daga na tuna gaba ɗaya sai in ji ma ba na son shi, ina jin haushin shi, wani lokaci ma har nake fatan Allah ya sa ma ya mutu.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Shin zan iya neman ya sake ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm.
Al-mulku lillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-mulku. Malam dubayin da magana ya kai. Auren fa sunna ne fa.
Mm.
Auren fa sunna ne fa. Za a raba auren.
Mm.
Har abu ya kai cewa suna da yaya kuwa. Kar kalla dubayin da magana nauyi.
Mm.
Mijinki kice kina so in mutu.
Gaskiya.
Me ya tashi gani?
Me yayi zafi haka?
Me ya zafi haka?
Mm.
Ku raba auren mana. Mutuwa? Ke kirayu? Menene? Saboda me? Duba ba adalci shi ke na shi in mutu, in mutu. Ba dole ba ku raba auren mana. Shara ba da ƙofa. Akwai kwali ba ji da araba auren.
Ba dole sai ya mutu ba.
Amma ki yi tunani in mutu.
Mm.
Allah ya karɓi ransa. Ma ne mutu in dai abin da kike tuhumansa na kuskure mutu akan wani kuskure Allah ya azabta da shi. Abba jama'a, ba iyayenmu, abba mata. Me kuke so ne duniyan nan? Mijinki inda ba adalci lalla tunaninki ne kun zauna har fata yake in mutu.
Mm.
To wannan abun kuma yana so aure na aure sunna ce, kisan kai kuma haram ne.
Mm.
Ku raba auren mana. Ce ba ki so auren. Akwai Jamila, akwai mace wanda ta zo ta tare manzo Allah sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, mijina ba na son sa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sabit bin Qais mutum ne wanda Allah yana son sa, Allah yana son sa. Zakakuri mutum, sahabi ne. In dai mutane sun zo shi ke kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da fasaha da balaga.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka sauka da aya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kule kansa yana kuka.
Fawqa sautin nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yace ni ba zan iya ba, murya na bana son zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aiki ne rushe shi. Manzo Allah ce a bincike shi, aka je ta yana ta kuka shi, manzo Allah ce a dawo da shi, ya ce kai dan aljanna ne kuma shahada zaka mutu. Matansa take cewa ni na lalaba zuciya na bana son sa. Manzo Allah ce a raba auren. Me ta ce? Ta ce ya Rasulullah bana kinsa, zuciya ne ƙauna na shahawa ne bana son, amma raba auren. Amma mutum kirki ya kai ya kai. To amma yanzu kai kin ce tsakanin kai da iyali Allah tunanin ki ne, ka san ita Bahaushe nan in kuna legima shi ce a haɗu a lahira, saboda an ji ce ita da mai gaskiya ba ta san me lahiran ba, tunda mata kishi a mata laifi, duk in aka mata kishi to duk laifin kai ne, saboda ka riga ka mata kisha kai ne fir'auna, kai ne.
Ai adalci a ce. Mm.
Yanzu ki ce mijinki Allah ya kashe shi dan girma Allah, abun ya kai haka.
Tai malam shi wane jan hankali za a yi masa?
La ilaha illallah Muhammad, la ilaha illallah Muhammad, la ilaha a'a akan kallahu a'a saurara da Allah malam, a'a malam malam malam, abu ne mai girma fa, mutuwa ne fa, aure suna ci fa, za a iya daina auren ma ba shan shi ba.
Tun da nan ta ce bai mata adalci masala. Mm. Mm. Bai kamata ya masa fatan mutuwa ba.
Eh ta ai yanzu in ta samu damar sai ta kashe shi, in ta samu damar ta kashe.
Mm.
Wannan abu ya taba samu na
Mm.
mace ta zo ta gaya mu wannan cewa tana so ta raba mijin, raba su.
Na.
Na ce ni sulhu nake, ba na iya raba aure.
Ba ka raba aure. Mm.
Shi ya ce mijin ya yi tafiya, amma koyaushe mijin ya kama mota zai tafi, ina zuwa ne ina neman abinci a can kudu.
Da ya je neman mata abinci.
Eh, safe ta zo ban samu lokaci sauraron ta ba, yaranta na ta asiyo mata abinci har da yamma na jama'a sun soki shi na kirauta.
Na'am.
Me yake tafi da ke? Ta ce miji ne suna zaman amma ba ta son mijin. Shi yasa koyaushe zai hau mota ya tafi kuɗin, shi ta yi fata Allah ya sa ya accident mutu.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Wannan magana ina suman mijin baya na ne aka fada mu wannan. Na san waje da miji na tura ci a nemo shi, shi ya dawo. Ga shi ga ni ga ita, ba na son wani mai jima.
Mm.
Kuma akwai aya. Ya ce maimaita magana. Shi ya ce da ni, ta ce da ni ai bai taɓa fita ba.
Sai ta masa wannan abin.
Shi na yi fata, na tsare cewa mota murga shi akan hanya. Shi miji ya ce malam kana mamaki ne? Ta taɓa mu kuka muna kwanciya da dare, ta ce da ni da Allah ya fi masa wani akwai mutum da yake sai da magani unguwansu, in ya fi mata ji ta auren shi.
Mm. Take faɗa mijin nata haka.
Kana gane wannan yaren kuwa?
Mm.
Kuna kwance da iyali, shi ya ce da kai dan Allah kuka ake yi, ta gaji da kai, amma ka gane wani mai sai da maganin wuri kaza, sake ina son jin aure ta, ni aure shi,
Ta ce maka iya. Mm. Astaghfirullah. Gare shi. Mm. Hai.
ina zama da hankali na.
Hai. Al'amarin azimun ne malam.
Na ce shi na ce da mijin kaji, ya ce ainihin ka gaya min wannan ma ban da ya jama'a da na ce ji shawara da dangi su zo har ila yau,
Mm. Shi ma abun ya zamanto mishi adi ma tun da ya ji ma sosai. Mm. Mm.
har ila yau ina ga yana son kayansa. Karshe na ga kashi shi zai yi. Ba ce mutum malam ga wata mutum na san matanka ta gaya min wani mai sai da maganin guri kaza daddare ba ta son sa, ba ta son sa, ba ta son sa.
Mm. Tai. Amma ita malam me yayi dalilin da yasa har take faɗin wannan? Ba ta son shi kawai. Ajib.
Dan na ba taba hankali, ba taba hankali ba ne.
Tai malam, kafin mu rufe wannan tambayar, shi bawan Allah nan da ita wannan bawar Allah take tuhumar shi da baya mata adalci. Wani jan hankali za a yi a'a, shi yanzu a nan tana da malam ita ta ce tana fatan ya mutu ko an yi mata jan hankali.
Ha wace aka kallawa ba zance mu
Yanzu illan da ta faɗa
aka maga wata kaga maga wata maga wata kaga
rashin adalcin da baya ta ce.
maga wata zancen rashin adalci
Na'am. Mm.
sai a fahimci yanzu ba ji nasa ba, aka makalla ba ji nasa ba.
Na'am. Ba mu ji shi ba in.
Shin adalci wata nana faɗe shi ne babu shi, bi da nazar babu shi, faɗa ke yi bai kai kawowa ba.
Iftirada. Mm. A fakai ake faɗan shi. Mm.
Wata an sake ta tana so ta koma wajen mijinta, irin masu ji da kansu da yadda birni yan birni.
Mm. Na'am.
To ta yi nadama, shi ta zo tana son in je ba mijin ankuri, amma kan ce ita ne ta aka ne.
Ta ka ƙara.
Na ce to rigima me aka yi?
Mm.
Hula hula ne, wai mijin ya ɗauki hulan da yake dakinta ya kai ma ɗakin kishiyanta.
Mm.
Shine aka yi Badar, yaƙin Badar da Uhudu aka raba auren.
Badar da Uhud.
Ulan da ake sakawa.
Malam tana kishin shi ne ai shi yasa sai da malam.
A'a ba a kan kallon kishi ai ba hauka ba ne.
Mm.
Kishi hauka ne. Ba su shi ake kira kishi ba.
Mm.
Kaunan ba wannan wulan ba wai na ɗauki wula na kai wurin na yi wani abu ba ne.
Na'am.
Kaunan mu so juna da tausayi da jin kai. In dai kishi ne to a sarka da ƙauna da rahama ma.
Mm.
Wannan abin da ke tana so ta mutu ko ba su da 'ya'ya sun shaku a karɓar kallawa bani adam.
Mm. Kuma in jima sosai.
Abun ai duba girma abun mutuwa ne fa mala.
Mm.
Mutuwa ne fa. To in ka duba adalcin mala Allah ne a ce ta shiga ɗakin zaɓe shiga ɗakin ta duk irin waɗannan abubuwa raba auren mana.
Mm. Maimakon a yi fatan ya mutu.
Menene na zance me?
Tai. Malam da fatan wannan bayanai sun isa ga wannan bayan Allah malam.
Ai ba na Allah kiyaye.
Sai malama Aminatu Usman.
A'a ba masu ba waɗannan
Eh? Ina ganin yanzu za mu iya
ba masu tambaya wannan ya kare la abu da layi.
za mu iya buɗe layi insha Allah mu samu ko da guda biyu ne haka mu shigar da su kafin lokaci. Aminatu Usman daga Jos take ce assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce. To ina ganin muna da wani kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ganin ba mu samu layi ba kenan. Wata bar Allah malama Aminatu Usman daga Jos take cewa malam tambaya ta ita ce an yi min wani abu ne nice sai na rama kuma na rantse cewa sai na rama. Sai na ji wa'azi cewa idan aka yi mutum abu bai rama ba Allah zai ba shi lada. Ya zan yi da waccan rantsuwar da ne?
Ai kafara. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Ok, kuna.
Na'am. To malam muna da wani akan layi bari mu karɓe shi.
Manzo Allah ya bismillah to sai mu ji.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam. Wa ke tare da mu?
Ina yi Maryam daga Kebbi.
Tai malama Maryam muna marhabin da ke, me tambayar ki?
Malam, ni ce mijina yana da kuɗi yana kasuwanci.
Mm.
Idan na tambaye shi kuɗin tokan wanki haka, kuma alhalin fa yana da kuɗin ma ba kwalin toka ba, hatta da kacin ma zai iya siye, amma idan na tambaye shi sai ya ce wani lokaci sai ya ƙi bani.
Kuɗin wanki?
To ni kuma yanzu ban tsayawa tambayan shi, kawai idan na ɗauka na siye ba haramun ba ne?
Yankuri.
Mm. Tai tambayar kenan?
Ko kuma in ce ya bani kuɗi in yi lalura wanda yake na gida dole sai an yi amfani da shi, bai bani ba, idan na ɗauki kuɗin shi na siye wannan ya kasance na ɗauki haramun ko ba haramun ba ne, shine nake tambaya.
Mm. Mm.
Kyau malam.
Tai muna godiya Allah ya saka alkhairi. Tai malam kaji?
Na gode, ina yi ma malam fatan alkhairi, Allah ya biya shi.
Kaga mami malam godiya ce tambaya ce mai kyau.
Amin amin mun gode sai Allah ya saka alkhairi. Eh.
Da kake cewa can?
A ina ganin bari mu amsa mata tunda ita akan layi take.
A wancan tambayan da na yan
Ya ita wannan bayar Allah wadda take cewa an yi mata laifi ta ce sai ta rama. Amma da ta ji wa'azi cewa duk wanda aka yi masa wani abu alhali ta yi rantsuwa cewa za ta rama.
shi na ce ta yi kafara. Na ce ta yi kafara. Ta yi kafara kar ta rama.
Mm, na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi da kansa ya ce na ransu da wani abu na gan abin da barin sa ya fi min alheri shi kafara.
Allah ya salam. Mm. Mm.
Saboda haka shi ta yi kafara ta ci gaba da ke ake alheri. Shi ya fi mata, zai fi mata alheri insha Allah.
Ta da fatan malama Aminatu ta ji wannan bayan. Ta malam Maryam da take cewa mijinta yana da wadata alhali bai cika ba ta abubuwan da za ta iya laluran kanta da su ba. Shin za ta iya ɗauka? Amma kafin ku ba mu amsa bari mu karɓi wani kalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam mai kira a kashe akwatin talabijin a saurare mu ta waya.
Salamu alaikum. Ki rage mun.
Yawwa, to bismillah.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, wa ke tare da mu?
Adamu Abubakar daga Gombe.
Tai malam Adam muna marhabin da kai. Bismillah, me ya tambayar ka?
Ina yi wa malam barka da yamma.
Sannu malam.
Yana jin ka.
Na tambaya malam kaman waye da wani irin liman ne mutum ya kamata ya bi shi sallah.
Mm.
Abin da ke tambayan malam kenan.
Tamam. Akwai wata tambayar?
A'a, wannan ne kawai.
To mun gode Allah ya saka alkhairi, za ki ji amsa bi idnillahi ta'ala.
Na gode, a huta lafiya.
Yau, to shukran jazila. Yau barakallahu fik. Kai malama Maryam wadda take cewa mijinta yana da kuɗi amma bai cika ba ta kuɗin da zai ta yi lalurar kanta ba, shin idan ta ɗauka ta biya bukatanta ta yi laifi?
In ta ɗauka gurgudu na bukatan gidan da buƙatar 'ya'yanta, wannan ba sata ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Ta ɗauka ta ce ta sha kuma ta yi bukatan gidan ba tare da albazaranci ba.
Mm.
Allah ba zai kama ta ba.
Masalan za ta iya toka ta ɗan yi kasuwanci da su saboda ko da ta buƙata ta dinga biya ma kanta buƙata a ciki?
A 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 Ta ɗauka gurgudu abin za ta buƙata, ai kuɗi mana ta bana har ta yi kasuwanci da ita.
Mm. Na'am.
Yanzu an ba ta cefane 100 kuma tana buƙata 200 ne, ta nemo 100 dan ta kara ta saya.
Mm. Mm. Mm.
Ko tana so na haka shari'a ba ta dama, domin Hindu binta Abu Sufyan, mata Abu Sufyan, ana buɗe birnin Makka, abin da tambayan da ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan marwaci ne, ni kuma da ƴaƴana muna buƙata baya ce shi manzo Allah ke ɗauko gurgudo abin da za ku ci.
Mm. Mm. Na'am.
A nan ta ɗauki gurgudo abin da take buƙata ta ci ba haram ba ne, amma kata kara kata shiga hakinsa, shi gurgudo bukatan gida.
Na'am. Mm. Na'am. To su wannan masu wannan halin wani jan hankali za a yi musu malam, mazan da ba sa biyan ba.
Eh malam, ruwa tabi'a ce wanda yana da wahalan ganewa. Ruwa yana da sai wani yana nan ba zai ci ba kuma ba za ci ba, kuma yana ta tarawa har ya zo ya mutu.
Mm. Mm.
Wani kuma yana da shi za a ci a sha. Waɗannan su san cewa kana tarawa ka hana iyalin, shi ku zama gaba da iyali.
Mm.
Kaga yanzu ba za ta ji daɗi rayuwa ba, kuma ka mutu kuɗin kake tarawa ita za ta cake, in ka mutu za a bar masu, sai su kashe shi ba tare da godiya ba.
Mm. Mm. Mm.
Tunda kana tara kuɗin kai baka ci ba, zaka mutu wanda kake hana su su ci. Su lokacin sun gan cewa baka ba su da zuciya ɗaya ba, saboda suna cin kuɗin ma ba godiya ba.
Su za su. Mm.
Za kina kwanta a cikin karo za maka godiya ba.
Mm.
Ka fara ce da su su ma godiya, sannan ka bar masu ma godiya.
Mm. Mm.
Amma ka mutu za a ce dama ba ka nani shi suka samu ba addu'an kirki da zama.
Gaskiya.
Kana ta tara kuɗi su kake ta tarawa, ba su yanzu su ci suna na da rai ma don su gan cewa da gaske ke yi.
Su yi maka addu'a kuma Allah ya sa maka albarka a cikin dukiyar.
Shi ne Allah ya sauke.
Mm. To Malam Abdullah da Gombe yake cewa malam wani irin limami ya kamata a ce mutum ya bi sallah?
Musulmi, in mutum musulmi ne baya shirka, a bi shi a sallah.
Mm. Mm. Na'am.
Ka kafi so in za a ce mu bi masu tsoron Allah, ai ba za a yi sallah ba.
Mm. Mm.
A ce duk mutum da za a bi shi shi mai ji tsoron Allah, ai ba za a yi sallah ba. Musulmi wanda baya shirka ya iya sallah bi shi, musamman wanda yake da Qur'ani ya iya sallah, shi za a bi shi.
Mm. Na'am.
Ba ce mu ta bi mu bincika shi mutum yana da lamba ɗaya wurin Allah za a yi sallah da shi ba.
Mm. Yana da wuyar samu kenan a cikin al'umma.
Wannan ba daidai. Na'am.
Na'am. To malam ina ganin nan lokaci muna halinsa, amma kafin mu rufe bari mu baka rabin minti sai mu rufe shirin da shi da shi.
Na'am. Ba su ba masu tambaya su da ba rabi ba su.
Ina ganin lokacin ya ƙare kuma ba waya yanzu.
To abin da magawata abin da yake fada, ya kamata zamantakewa wuri a duba da kallo rahama da tosai.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Shi da ita mace ko namiji a fasa a wurin a samu yarda Allah ya fi.
Mm.
Da har abu kai mutum na tunanin zamantakewa ya kai har adawa kiye ya kai har a yi firici garawa ne mutu.
A ce ya mutu.
Kage ba zance auren kuma shi aure an gina shi ne akan ƙauna da soyayya da jin kai.
Mm. Mm.
Shi ya zo ya koma adawa, adawa mai wuce iyaka har mutuwa ne.
Ba gina shi akan zo mu zauna zo mu saɓa ba. Wannan.
Kaga shi auren farko dai mace ka samu nutsuwa gunta, ita kuma ta samu nutsuwa gunka.
Mm. Mm.
Ku tausaya ma juna, ku samu yara masu zuriya. Ka ga matanka tana kwance kana kuka saboda uwaye 'ya'yanka ne, saboda rahama na zuciyanka. Amma ya kai har ɗaya daga cikin ku wani na so wani ya mutu, to ka gan ba zance aure ba ne, zancen kamfani kuka haɗu ko yake so ya samu wani abu a duniya dan wansa.
Astaghfirullah. To. Mm.
To gara rabon ya fi muku alheri.
Mm.
Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu.
To Allah ya kyauta. Amin. Muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan lokaci ya muna halinsa, sai kuma wani shirin na fatawa bi idnillahi ta'ala idan Allah ya kai da za mu sake dawo muku saboda ci gaba da amsa muku tambayoyinku da kuke turowa. Ku da kanku da kuka zauna a gaban akwatin talabijin ɗin kuka saurari wannan shiri, wanda suka samu suka kira muna godiya, wanda kuma suka yi ƙoƙarin ba samu ba muna ba su haƙuri, wanda suka zauna suka saurara dukkansu muna musu godiya. Allah ya saka da alkhairi da fatan za a amfana. A madadin dukkan waɗanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku akwatin talabijin, kama daga Malam Zakariya mai ɗaukan hoto, Malam Umar Alhaji Yusuf wanda yake shirye shirin, sai Malam Ammar wanda yake ba da umarnin wannan shiri, da kuma Malam Rabi'u da ke taimaka masa, Malam Ahmad Ishaq wanda yake kan na'urar sauti. Ni da na shirya na gabatar nike cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku ci gaba da kasancewa tare da Afirka TV 3, tafarkin rayuwa.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu.